بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 9 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 28 ga watan Januwari, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin hadisi kamar yadda muka saba a wannan zawiya, a wannan masallaci mai albarka, a cikin littafin Riyadus Salihin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al-Imam Nawawi alaihi rahmatullahi, wadda aka haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 670. Muna cikin Kitabul Ma'murat, babi na uku, babu sabri, wanda mun yi nisa a cikin wannan babin, mun karanta wasu shashin hadisai, wanda a yau za mu tashi a hadisi na 36. Amma wancan satin da na karanta mana hadisi na 35, na ce insha Allahu idan na dawo zan maimaita wannan hadisin. Wa an Ata ibn Abi Rabah قال: قال لابن عباس رضي الله عنه: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أصرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله تعالى ألا أتكشف. فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يعافيها الله تبارك وتعالى. متفق عليه. Wannan hadisin mun karanta shi wancan satin. Hadisin Ata ibn Abi Rabah ne. Wata mata ce ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin ma ga haka, shi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya faɗa masa Sayyiduna Ata ibn Abi Rabah, ya ce, ba zan nuna maka wata mata daga cikin matan aljanna ba? Ya ce, wata mata ce wannan? Ya ce, ai wancan doguwan mace baka 'yar aljanna ce, in ji manzan Allah. Ya ce wani lokaci ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, ya Rasulallahi, ina fama da ciwon farfadiya, kuma idan ciwo na ya tashi nakan yi tsaraici, ka roƙa min Allah ya yaye mu. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce, sai manzon Allah ya ce mata, in kika so ki yi haƙuri, kina da aljanna, idan kuma kika so zan roƙi Allah, Allah ya baki lafiya. Sai ta ce, zan yi haƙuri ya Rasulallah, amma ya Rasulallah, ina yin tsaraici, kaman addu'a in bar yin tsaraici. Sai manzon Allah ya yi mata addu'a. Tun daga lokacin bata sake yin tsaraici ba. To, kamar yadda wannan hadisi muka karanta shi yanzu, sunan wannan mata Sa'iratul Asadiyya, ko ana ce mata Ummu Zufra, Ummu Zafra sunanta. Ta kasance kamar mai bara ce, tana da lalura, kuma ta zamo idan lalurar nata ya tashi tana faɗuwa, tana irin ciwon nan da ake faɗuwa a wuta, kaga mutum duk fiskansa ya ƙoƙƙone, ai shine farfadiya, wanda mutum kawai kaman bugun aljanu zaka ga ya faɗi yana shure-shure.
To tana da wannan laluran ne. Sai ta roƙi manzan Allah, ta ce, ya Rasulullahi, kaman addu'a Allah ya warkar da ni. Dama kuma adatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana zuwa gurinsa ya yi addu'a. Yanda Allah ya ba ma annabawa mu'ujizozi na warkarwa da mu'ujizozi na ban mamaki, to Allah ya kimtsa ma Annabi Muhammad ninkin ba ninkin wannan. Annabi Isa yana cewa wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. Ina warkar da makafi, ina warkar da kutare, ina rayar da matattu da izinin Allah. To haka shi ma manzan Allah yana warkar da makafi, yana warkar da marasa lafiya. Duk mai ciwo idan ya zo gurin manzon Allah, annabi ya masa addu'a ko annabi ya shafi ciwon, sai a ga ciwon ya warke. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami wa ahayati sanata shahaba da'awatuhu hatta hakat gurratun fil a'sir duhami. Ciwo da yawa idan mutum ya zo yana fama da ciwo, annabi ya shafe shi, shikenan sai ya warke. Qatada idansa ya tsiyaye a yaƙin Uhudu, annabi ya mayar da idan kuma idan ya warke. Wa a'adat ala Qatada ta ainan wa hay hatta mamatihin najla'u. Sayyiduna Ali idansa yana dindimi saboda rashin lafiya, annabi ya yi addu'a. Wa Aliyun lamma tafalta bi ainihi wa kiltahuma ma'an ramda'u. Idan ba su da lafiya, amma annabi yana tofi, idan gaba ɗayansa suka warke. To haka wannan ba su da iyaka cikin mu'jizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa masana suke cewa duk abin da kaga an ba ma wani annabi, kaga abin ya baka mamaki, to in ka juyo ka kalli abin da aka ba ma Annabi Muhammad, za ka ga abin da aka ba ma Annabi Muhammad ya shafe na kowane annabi. In ka ga Annabi Musa an ba shi mu'jizan da zai buga dutse, ruwa ya kama bulbula daga dutsen, zai buga sandansa da dutse. Wa iz istasqa Musa liqaumihi faqul nadrib bi asaka alhajar. To shi manzon Allah ba wai dutse yake buga ruwa ya fito ba, a yatsunsa ruwa yake kwarara, yake zuba, kamar yadda ya tabbata cikin mu'jizozin manzon Allah. A'a, idan Annabi Isa alaihi salam yana warkar da makafi ko ya warkar da kutare ko ya rayar da matattu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam poison, dafi da a saka cikin abinci, a saka dafi a cikin nama, bayan an dafa naman a kawo kuma naman ya rayu ya ba wa manzon Allah labari. Kaga wannan ya fi wancan ban mamaki. Annabi Sulaiman in yana addu'a Allah ya bashi mulkin da a bayansa ba za a samu wani mai mulki irin shi ba. Shi kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Sulaiman ya yi mulki, mulkin ya shige, bayan mutuwansa mulkin ya tafi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1447 da hijiransa, amma kaman yau yau aka turo Annabi Muhammad, yanda musulunci da imani yake da sabunta a zuciya. Kaga wannan ya fi mulki, wannan annabta ne kawai daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya bashi abin da bai ba ma wani cikin halittu ba. Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma yafutu maqala. Annabi Muhammad, Allah ya baka abin da ya shigi faɗan wani da zancen wani. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mata a Sa'iratul Asadiyya ko Ummu Zafara, Zufara, ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, ina fama da ciwon farfadiya, ka roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni. Annabi ya ce, in kika yi haƙuri kina da aljanna, in kika so kuma na roƙi Allah, Allah ya warkar da ke. Ta ce, to ya Rasulullahi, idan farfadiyan nawa ya tashi ina faɗuwa, ina tsaraici ma kaina. Annabi sai ya mata addu'a, sai ya zamanto aka ce ma duk lokacin da farfadiyan nata ya tashi sai ta je ta kankama Ka'aba, ta riƙe Ka'aba. To haka wannan mata har ta koma zuwa ga Allah. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ma Sayyidina Bilal, Sayyidina Ata ibn Abi Rabah, ya ce wannan matan mata ne daga cikin yan aljanna. Wa an Abi Abdurrahmani Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم، ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Daga Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce, ka'anni anzuru ila rasulillah, ya ce yanzu haka kaman gashi ina ganin Annabi Muhammad, ina tunawa manzan Allah ya haki nabiyyan min al'anbiya, yana ba da hikaya na wani annabi cikin annabawa, salawatullahi wa salamuhu alaihim, Allah ya yi aminci gare su. Darabahu qaumuhu, mutanensa sun yi mishi duka, sun bige shi, fa'admauhu, suka zubar da jininsa, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana goge jini a fiskansa, wa yaqulu, yana cewa, rabbi gifir li qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka gafarta wa mutane na domin mutane na ba su sani ba. To wannan hadisi an yi ittifaki, ma'ana Bukhari da Muslim su suka rawaici wannan hadisi. Me za mu ɗauka cikin wannan hadisi? Abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi shine na farko, wato wanda suka fi kowa samun jarabtan Allah su ne annabawa. Ashaddu bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal'amsal. Wanda suka fi kowa ganin jarrabawa su ne annabawa, sai wanda suka biyo bayansu, sai wanda suka biyo bayansu, sai wanda suka biyo bayansu. To annabi yana ba da hikaya na wani annabi. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya faɗa masa, kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk muna baka labarin manzanni da abubuwan da ya faru da su. Mu baka labarin Annabi Shu'aibu da yanda mutanensa suke ce da su jefe shi. Mu baka labarin Annabi Salihu, mu baka labarin Annabi Hudu, mu baka labarin Annabi Nuhu. Duk muna baka wannan labarin ne domin mu tabbatar da zuciyanka ya Rasulallah, domin mu tabbatar da zuciyanka ya Rasulallah, domin kasancewa duk abin da ya faru da kai kafin ka annabawa sun zo, kuma wannan abin ya faru da su kuma sun yi haƙuri. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Suratun Nisa'i ne ko Suratu Ali Imran ne, ya ce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. In annabi yayi wafati, ai qad khalat min qablihi rusul, kafin sa akwai manzanni da sun zo sun shuɗe, kuma dukkan su Allah ya jarrabe su kuma suka yi haƙuri akan jarabtan da Allah ya musu har sai da nasara ya zo musu daga gurin Allah. Ce to lallai Annabi Muhammad yana ba da hikaya na wani annabi daga cikin annabawa. Mutanensa sun bige shi, sun zubar da jininsa, yana goge jini a fiskansa, amma yana ce ya Allah ka gafarta wa mutanena domin mutanena ba su sani ba. Annabi Isa alaihi salam, cutar wanda aka masa ya kai ga nemansa ake za a kashe shi. Ya shiga wani ɗaki ne, an bi shi ɗakin da a kashe shi, Allah ya ɗauke shi. Ɗaya cikin wanda ya zo nuna shi, Allah ya mayar da suran Annabi Isa a jikinsa, suka kama ɗan uwansu suka kashe, Allah kuma ya ɗauke Annabi Isa. Kaga duk abin da Allah ya faɗa na yana warkar da kurame, yana warkar da makafi, yana raya matattu, yana kaza, yana kaza, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakiruna fi buyutikum. Duk wannan bai ishi mutanensa izina da ishara ba, kuma ba abin da ya musu suka biyo shi har ɗaki da suka kashe shi. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya biyo Annabi Musa da tawagan Fir'auna. Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam. Fir'auna ya fito da dubban sojoji akan Annabi Musa da shi, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun. Fir'auna ya biyo Annabi Musa. Annabi Musa yana waiwaye yana ce inna mutanen Annabi Musa suna ce inna lamudrakun, da alaman fa Fir'auna zai zo ya riske mu fa, dan gaban mu ruwa ne kuma babu kanda za mu je, sai dai mu fada a ruwan nan, ruwan nan kuma ba za mu iya ƙetare ruwa ba, babu jirgin ruwa. Mai Annabi Musa ke cewa inna ma'i rabbi sayahdin, ina tare da Ubangiji na Kuma Allah Ubangiji zai nuna mun mafita, Allah Ubangiji zai shiryar da ni. Annabin Allah Ibrahim alaihi salam, ɗauko shi aka yi, aka girka wuta, wuta yana ci, aka jefa shi a cikin wuta. Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ruwan wutan yayi sanyi. To haka duk annabawa idan ka bi, Annabi Zakariya kashe shi aka yi, Annabi Yahya kashe shi aka yi, Annabi Shu'aibu kashe shi aka yi. Babu wani annabin da bai gamu da makirci da sharri daga gurin mutanensa ba. Saboda haka sunna ne na da'awa zuwa ga tafarkin Allah, sunna ne na kira zuwa ga gaskiya, sunna ne na annabawa su yi haƙuri lokacin da aka taru ake shirya musu makirci, lokacin da suke isar da saƙon Allah. Shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shugaban halittu gabaki ɗaya, shine wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah. Ransa ta fi ran duk halittun Allah, ta fi sama da ƙasa gaba ɗaya. Amma me aka masa? Jifa, zagi, duka, babu abin da ba a yi wa manzon Allah ba. A yaƙin Uhudu an karya haƙorinsa, an fasa leɓensa, jini yana zuba, an fasa kansa da kwalkwali, jini yana tsiyaya a ƙasa, jini yana ɗiga. Amma mai annabi yake cewa? Addu'a yake yi ma al'ummansa, addu'a yake yi ma al'ummansa. Inda annabi ya fisata ya yi mummunan addu'a, duk al'umman sai su halaka. A Ta'if, lokacin da manzon Allah ya kira su zuwa ga addini, suka butulce, suka juya wa annabi baya, suka sa aka jefi annabi, aka yi ma annabi ihu, aka masa maro da duka har jini yana zuba. Me annabi yake cewa? Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas, rabbi wa rabbal mustad'afin, ila man takiluni, ila ba'idin yatajahamuni aw ila aduwwin mallaktahu amri, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce ya Allah, ba ni da ƙarfi, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, kai ne majibancin al'amarina. Za ka bar ni da makiya ko za ka bar ni da wanda zai cutar da ni? In dai baka fishi da ni, ban damu ba ya Allah. Gaira anna afiyataka sa'uli. To haka dukkanin magabata suka gamu da wannan cutarwa. Kuma wallahi sunna ne na duniya, sunna ne na duniya. Yanzu ba ga abin da yake faruwa da ƙasan Iran ba, ba haɗe mata aka yi ba, kafiran duniya duka suka haɗe ma Iran. Dakon jirage ake yi tun daga America, ana yin dakonsu domin su zo a Sharqul Ausat, Middle East, a zo kawai a farmaki Iran a gama da ita. Ƙasa fa ƙwaya ɗaya wanda ga duk 'yan uwanta makotanta gaba ɗayansu babu wanda ya isa ya dafa mata. Amma menene? Sunnan Allah ne. Sai azzalimi ya kai ya yi toro ko zaluncin shi ya kai iyaka, to a lokacin Allah yake bige shi ya kaskantar da shi. Mu taya Iran da addu'a, mu taya Iran da addu'a, mu taya Iran da addu'a. Tana masala musulunci a duniya. Mu taya jagoransu da addu'a, Allah Ubangiji ya kare su. Wannan haɗuwa da aka musu, da haɗe kai da aka musu, da sharrin da ake bin su da shi. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sahabban annabi ne a yaƙi, wani ya zo yana tsoratar da su, yana ce ai gashi can an yi muku gangami, an yi muku gangami. Me wannan maganan ya ƙara musu? Sai ya ƙara musu tsoron Allah. Shi wanda yake yin yaƙi saboda Allah, wanda ya sadaukar da ransa saboda Allah, shi idan an kashe shi ma daraja ne a gurinsa. Saboda haka ƙasan Iran, Allah ya kare ta, Allah ya kare ta, Allah ya kare ta. Allah Ubangiji, wannan zaluncin da aka tunkare ta da shi, da wannan haɗe kan da aka yi, abokan gaban juna su ne suke haɗa kai sabila da aje, kuma ba wani laifi ta yi ba, babu abin da ta yi, ba abin da ta yi, ba ta yi komai ma kowa ba. Hasali ma ita ce wanda a duk duniya lokacin da ake tsananin gana wa Falasɗinawa azaba, ake tsananin lugudan wuta akan 'yan uwanmu musulmi a Gaza, suwaye ne suka tsaya a bayan 'yan uwanmu musulmi, suka yi tsayuwan daka? Su ne, su ne, su ne.
Duk kowa darewa ya yi, tsoro suke ji, ‘yan uwansu Larabawa duk tsoro suke ji. Wasu har-haren ma wato da wasu yankuna na Larabawan ake amfani da shi domin a kai hari, a kai farmaki. Yau ga Gaza, yanda ka san menene, an shafe shi gaba ɗaya, guri mai rayuwa, guri mai gidaje, mai al'umma da sauransu, an baza ma al'umman sun fita sun yi hijira, an rushe kasan gaba ɗaya, babu wani abun da aka bari wanda za ka ɗaga ido ka kalla a cikin kasan wanda yake da shi. Suwaye suka tsaya a baya? Iran ne, Iran ne. Kuma Allah baya gaskiya da ka ga kaman wato ba ta da gata, amma Allah ne gatanta, Allah ne gatan gaskiya. Kuma Allah ya yi alkawarin dole a al'umman nan sai an samu wanda za su tsaya tare da gaskiya, dole a al'umman nan sai an samu wanda za su na tsayuwa akan idan kafiran duniya. Dole Allah ya yi wannan alkawarin, kuma inna Allah la yukhliful mi'ad. Ba yanda da ai duk sauran ƙasashe sun zauna sun yi bacci, sun zauna sun zamanto yaran Yahudawa, sannan kuma Allah ba zai samar da waɗanda za su tsaya a idansu ba. Allah hikiman shi, wannan gaskiyan ba zai gushe ba har alkiyama. Sai dai da a ga kaman yayi rauni, amma kuma wani ƙarfi daga Allah zai taso ya zo ya yi buwaya. Saboda haka muna addu'a Allah ya taimaki ƙasan Iran. Kaga wannan hadisin ma yana nuni ne zuwa ga mene? Yana nuni zuwa ga jarrabawan da annabawa da manzanni da waliyai da salihai suka samu kansu a ciki, kuma suka yi haƙuri, kuma Allah Ubangiji ya rarrashe su. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki, ku ne a sama, ku ne a sama. Su ko an bar su me za su yi? Ba abin da za su yi. Shi dama mumini kowane irin ni'ima kaga alaman yana ciki, lahira ta fi masa duniya wallahi. Su kuwa waɗancan duk abin da ka gansu da shi na ni'ima bai ishe su ba, saboda suna da haɗama. Wala tajidannahum ahrasan nasi alal hayat wa min alladhina ashraku. Da aka same su mafi tsananin kwaɗayi akan rayuwa. Kuma haka suke. Menene Allah yake faɗa mana cikin suratul Juma'a? Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Ku yi burin mutuwa mana idan da gaske ne. Ba za su yi burin mutuwa ba, su ba su son mutuwa. Shi kuma mumini idan ya mutu sharaf, daraja ne a gurinsa mutuwa. Ce to annabawa haka suka yi fama. Ka anni anzuru ila rasulillah, kaman ina kallon Annabi Muhammad. Yahki nabiyyan min al-anbiya, yana ba da labarin annabi daga annabawa. Darabahu qaumuhu, mutanansa sun bige shi. Fa admauhu, suka zubar da jininsa, suna jini na zuba. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana goge jini a fiskansa. Wa yaqulu, yana cewa: rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne, ba su sani ba ne. To haka ake so kai ma ka zamo mai haƙuri akan isar da saƙon Allah. Kar ka zamo mai saurin ƙosawa, kar ka zamo mai ƙorafi, kar ka zamanto mai koke-koke. Ka daure, ka jure. In dai kana yi yau, kana yi gobe, kana yi jibi, Allah Ubangiji zai baka nasara. Allah zai taimake ka akan gaskiya. Allah zai taimake ka akan saƙon da kake so ka isar. Wannan sunna ne na magabata. Sunnatu man qad arsalna min rusulina walan tajida li sunnati llahi tabdila. Wannan sunna ne na wanda Allah ya turo su, kuma babu sunnan Allah ba ta canjawa. Haka sunnan manzanni yake. Wa an Abi Sa'idin wa Abi Huraira radiyallahu anhuma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala: ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala azan wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha khatayahu, muttafaqun alayhi. Daga Abu Sa'id da Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma yusibul muslim, ba wani abin da zai samu musulmi, min nasabin, na rashin lafiya, min nasabin, na wani jarabta, wala wasabin, ko rashin lafiya, wala hammin wala hazanin, ko bakin ciki ko damuwa, wala adhan wala gammin, ko cuta, Ko baƙin ciki, hatta shaukatu yashaquha, har ƙaya da data soki mutum, illa kaffara Allahu biha khatayahu, sai Allah ya kankare masa kurakuransa sakamakon wannan haƙurin. Nasab shine jarabawa, wasab shine ciwo, hammin wa hazanin, wannan duka mutaradifat ne, amma kuma suna da ma'anoni masu zurfi wanda yakan iya bambanta su. Wala azan, cuta na rashin lafiya ko na wani damuwa, hatta shaukatu yashaquha, har kaya da data soki mutum sai ta zama wa mutum kafara. To kaga har yanzu abin da wannan hadisai suke nuna mana shine haƙuri, wanda Allah ya kira muminai zuwa gare shi. Allah ya kira Annabi Muhammad ya ce masa wasbir wa ma sabruka illa billah. Allah ya ce wa muminai ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ko ya ce wasta'inu bis sabri was salah. Ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Allah ya kira muminai da su yi haƙuri. To wannan haƙurin shine ake karantar da mu a nan wajen. Kar ka taɓa tsammanin za ka yi haƙuri akan wani abu na jarrabawa da ya same ka daga gurin Allah, sannan kuma ya zamanto baka samu wani kyakkyawan sakamako daga Allah ba. Wallahi in ka yi haƙuri, wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin. Wallahi in kun yi haƙuri to ya fi alheri ga masu haƙuri ɗin. Waliman sabara fa inna zalika min azmil umur. Wanda ya yi haƙuri, lallai haƙuri yana cikin manya-manyan al'amura. Wannan haƙurin, ciwo ne ya same ka, ka yi haƙuri, ka koma zuwa ga Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukiyanka ne ya lalace, ka yi haƙuri, ka koma zuwa ga Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyalinka ne wani abu ya faru tsakaninku na jarraba, ka ce inna lillahi, komai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Da yawa mutane suna tsammanin cewa wato idan aka ga mutum yana cikin walwala, duk abin da yake nema yana samu, to kaman wani maziya ne ko wani daraja ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ka ga mutum komai yayi yana samu, komai ya nema yana samu, jarabawa ne. Shi ma wanda ya ga Allah yana masa haka, to ya zamanto yana taka tsantsan, wa yuhazzirukumullahu nafsa, ya zama yana taka tsantsan da Allah. Kar ka zaci maziya ne ko daraja ne, ka ce ai ni duk abin da na taba he yayi, duk abin da na sa hannu sai na samu. Da ya iya zama wa kyauta ne, wani karama ne daga Allah, amma kuma yana kunshe da manya-manyan jarrabawa a cikinsa. Saboda waɗanda suke saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji yakan yi fushi da su ta hanyar da duk lokacin da suka roƙi Allah, Allah yana ba su. In sun nemi abu, saboda Allah baya son ma su zo su tsaya a kofansa, sai Allah ce ku ba su abin da suke nema. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Sai a buɗe wa mutum duk abin da yake nema, ya ga yana samu, ya ga yana samu. Amma galiban muminai Allah yakan jarrabe su a cikin dukiyansu, ya jarrabe su cikin 'ya'yansu, ya jarrabe su cikin lafiyansu, ya jarrabe su cikin rayuwansu. Ko ka ga mutum yana ce ai ni na kai shekara kaza ma ban yi rashin lafiya ba. Ba gwaninta ba ne. Kai ta neman gafaran Allah, kana istighfar, saboda shi rashin lafiya kafara ne, yana kankare wa mutum zunubi ne, yana ɗaukaka darajar mutum ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini ba zai gushe ba da jarrabawa har sai ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala baya da laifi ko ƙwaya ɗaya. Ma'ana jarrabawar rashin lafiya in ya zo, goge laifi za a yi. Jarrabawar talauci in ya zo, goge laifi za a yi. Shi yasa idan ka ga mutumin kirki yana cikin wato garari na rayuwa, ya zo ya ja wuridi, ya yi addu'a, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya ji an ba da wani laƙani na buɗi, ya ɗauko ya ja, ya Allah, ya Allah, ka bani, ka bani, ka rufa min asiri, ya Allah, ka bani halal. In Allah zai bashi, sai Allah ya turo masa ɗan kaɗan, ƙuta yaumihi, abincin da zai ci yau, sai gobe ya sake roƙa. Wannan yana daga cikin lutufi na Allah Tabaraka wa ta'ala da soyayyen Allah ga wasu bayi. Sai Allah ya bar hablul ittisal yana ko da yaushe yana saduwa tsakaninsu da Allah. Yanzu su roƙa A ba su abin da suke nema yanzu, gobe ma su dawo su sake roƙa, saboda kar a ba su da yawa su mance su rafkana gabarin Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya saka su tsakanin godiya da kuma roƙo, godiya da roƙo. In sun roƙa a ba su, su ce alhamdulillah, sannan gobe su sake dawowa su roƙa a ba su, su ce alhamdulillah. To wannan shine mafi girman kyautan da Allah yakan yi wa mumini. Ba zai ta gayyara shi ba, ba zai tozarta shi ba, amma dai za ka gan shi sai ya fita ya nemo da a samu, sai ya roƙa za a bayar. Ba zai zamanto yana cikin rafahiyya da sauransu na rayuwa ba. Kamar yadda ma haka gidan Annabi Muhammadu yake. Gidan manzan Allah ba a ajiye abin da za a ci gobe. Gidan manzan Allah ba a tara dukiya a gidan manzan Allah. Bai taba kwana da ko naira ɗaya ba, bai taba ba. Akwai ran da sai da tuna Aisha ta ga Annabi ya fito yana sauri, ta ce wani abu ya faru ne? Sai ta ga mai bara ne, Annabi ya ɗauki wani abu zai bashi, yana ce ai wannan ya wato ba zan dangana mantuwa ga Annabi ba, wato na kamar na samu wannan cikin abin da ya kamata a bayar da shi. Annabi ya bayar wa mai bara. To wannan al'amura ne wanda kar mutum ya wani damu idan ya ga Allah ya jarabce shi, shi dai ya yi ta roƙon Allah, Allah ya sa ya ci jarrabawa. Allah ka sa mu ci jarrabawa, Allah ka sa mu ci jarrabawa. Ko ka ga mutum ma ka gan shi kamar baya cikin jarrabawa, akwai abin da yake tafe da shi. Allah ya san abin da yake tafe da shi. Allah ya kare mu, albarkan manzan Allah. Yanzu waɗannan kafiran duniyan da suke kashe mutane, suke barazana ma kowace daula, suke barazanan sun isa, ai sunan Allah tabbacecce ne. Ai jinka Allah ya rafkana da su ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka taba tsammanin abin da zalimai suke Allah bai sani bane. A'a, Allah yana musu talala ne, Allah ya bar su ne. Duk abin da suke na barazanan da su iya ibada ma kowace al'umma in suka ga dama, da su iya kala sharri, da su iya su yi gangami, su kawo jirage, su kawo makamai alfattaka, su yi barazana da shi. Sun fi ƙarfin Allah ne? Allah bai faɗa mana samudawa ba? Samudan lazina jabu sakhra bil wad wa fir'auna zul autad allazina dagaw fil bilad fa aksaru fiha al fasad. Wanda duwatsu suke tsaga duwatsu, suke mayar da duwatsu wajajen kwanan su, husun shine gidajensu. Ba ga Fir'auna ba, sai shekara 40 bai yi rashin lafiya ba, bai yi tari ba. Eh, yau ina suke? Ga Namarud, yau ina yake? Ga Daqayanus, yau ina yake? Saboda haka babu wani alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhumul akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. Duk yanda kaga kafiri da azzalimi yana ɗagawa, yana takama, yana jin ya kai, ka tausaya masa. Shine abin tausayi, ba wanda yake wa barazana ba. Shine abin tausayi. Saboda Allah idan ya tashi, inna batasha rabbika lashadid, kamun Allah yana da tsanani. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Saboda haka duk tarihi mu ya ishe mu, duk wani abin da za mu gani na barazanan da za a yi wa addinin Musulunci ko barazanan da wata ƙasa da ta zo tana yi, tana ɗaga wuya ta, ba abin da zai shashi hankalin mutum ya yi nisa, sai dai idan mutum ya yi nisa da Ƙur'ani. Kana ɗauko Ƙur'ani da ka ga to ai gashi irin wannan abin ya faru, Allah ma ya ba da labari wa manzon Allah. Sai ka ga ba wani abin ɗaga hankali ba ne. Wanda aka zalunce shi aka kashe shi ba wani abu ba ne. Sharafun lahu akan ya zo ya kaskantar da kansa ma waɗanda Allah ya fishi da su. Ai sharaf ka mutu da izzanka da mutuncinka. Eh, Allah Ubangiji ya samu dace. To wannan hadisi dai yana nuna mana zuwa ga haƙuri, falalansa. Duk abin da ya same ka na jarrabawa, in kai haƙuri da akwai sakamako a gurin Allah. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yu'aku, fa qultu ya Rasulullah, innaka tu'aku wa akan shadidan. Qala ajal, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu zalika inna laka ajrayn. Qala ajal, zalika kazalik ma min zalik ma kazalika ma min muslimin yusibuhu adhan shawkatun fama fawqaha illa kafara Allahu biha sayyi'atihi wa huddat biha zunubuhu kama tuhattu ash-shajaratu waraqaha. Muttafaqun alayh. Daga Ibnu Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce dakaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, Na shiga gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa yu'aku, yana wato zazzaɓi ya rufe manzan Allah, irin zazzaɓi na makyarkyatan nan. Na samu manzan Allah cikin zazzaɓi ruf. Sai na ce, ya Rasulallah, kai ma kana irin wannan zazzaɓi haka, kaman zazzaɓi mai tsanani? Annabi ya ce, ƙwarai, ai ina yi kaman yanda mutane biyu daga cikinku suke yi, haka ni ma nake yi. Ma'ana shi manzon Allah zazzabinsa ma ba irin namu ba ne. Idan manzon Allah zai yi rashin lafiya, to nasa ninka mishi ake yi, saboda darajarsa ya nunku a gurin Allah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka gani na jarraba wanda ya samu wani, to idan da ta taɓa annabawa, takan zo rubin abin da ta same su ne, saboda su annabawa matsayinsa a gun Allah ya kai. Annabi Musa alaihi salam aka ce zai je ganawa da Allah, sai ya haɗu da wani, sai ce, ya Musa, idan ka gana da Ubangiji, ka ce wa Ubangiji talauci ya yi min tsanani, ina son ya buɗa mu. Annabi Musa da ya yi gaba sai ya sake haɗuwa da wani, ya ce, ya Musa, idan ka je gurin Ubangiji ka gana da Ubangiji, ka ce wa Ubangiji duk abin da nake nema na dukiya ina samu, ya yi min yawa ma. Da ya sake shigewa gaba sai ya gamu da wani, sai wani ya ce, idan ka je ka ce ma Allah, ya Musa, ka ce ma Allah ina son sa, ka ce ma Allah ina son sa. Da ya zo, Annabi Musa duk ya gana. Bayan ya gama ganawa da Allah, ce, ya Allah, wani bawa ya ce talauci ya masa tsanani. Ce to ya Musa, ka ce masa ya yawaita gode mun, yawaita godiya, zai haɓaka arzikinsa. Ce ya Allah, wani bawa ya ce arzikin da ka bashi ma ya ma masa yawa. Ce to ka ce masa ya rage godiya, in ya rage arzikin nasa zai ragu. Ma'ana yawan godiya shi ke kawo arziki. Sai ce, ya Allah, wani bawa ya ce yana son ka. Babban magana. Ce he Allah ya ce ma Annabi Musa, ka ce masa ni ma ina son sa. To shine ƙarshen makami. Allah ya ce ka ce kana son Allah, Allah ya ce yana son ka. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Da Annabi Musa ya koma a hanya kawai sai ya haɗu da wanda ya ce yana son Allah, sai ya haɗu da shi wani dabban jeji ya cinye namansa, ya yi kace-kace da namansa. Annabi Musa sai ya ruɗe yana tambayan Allah, ya Allah, ga wanda ka ce kana son sa, gashi kuma na gan shi cikin wani yanayi na garari. Ce ai Allah, idan ina son bawa na jarabtan shi nake yi, in ina son bawa na in kan raba shi da halittu ne in dawo da shi zuwa gare ni. Saboda haka idan ka ga abu ya samu bawa, to da akwai hikiman Allah cikin wannan abu. Allah yana da hikima cikin jarrabawansa. Kai ma in ka ga abu ya same ka, Allah yana da hikima cikin jarrabawansa. Akwai abubuwa da daka na ganin su na al'amura waɗanda wasu hikima ne a ɓoye na Allah, kaman ka ga wani abu na asara ya zo ya same ka a wani waje, to akwai wani babban abu da Allah ya tare maka saboda faruwan wannan abu. Ko kaga kana cikin tafiya a mota, tayanka ya yi faci, ka rage gaggawa ka dawo ka nutsu. Wannan facin ƙila wani babban fitina ne a gaba Allah ya tsare ka da shi. Ƙila bandit ne a gaba, ƙila wani mummunan accident ne a gaba, amma Allah ya sauƙaƙa jarrabawan a haka. A'a, wani abu na dukiyanka ya lalace, to baka san me aka tare maka da wannan dukiyan ba, saboda rai ya fi dukiya. Me yasa iyayenmu na da ka ga sun sassaka kiwo, ana kiwon kaji, ana kiwon tumaki, ana mu da iyayenmu na da idan abu ya mutu a gida sai a ce to Allah ya tara wani abun kenan. Dabba idan ta mutu sai a ce wani abu ne zai faru sai Allah ya tare da mutuwan wannan dabba. To haka ne, ba abin da zai samu mumini sai a cikin wannan abin da akwai hikima na Allah. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kun zaci za ku yi imani, dan kun yi imani ba za a fitine ku ba, a jarrabe ku? Za a jarrabe ku kamar yadda aka jarrabi wanda suke gabaninku. In kuma kun yi haƙuri da ku ga sakamako, in kuma ba ku yi haƙuri ba to dolen ku sai kun yi haƙurin akan ƙaddaran Allah, dan ba ku isa ku canja abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ba. Ka yarda da abin da Allah ya yi ka zauna lafiya.
Ka yi tawaye dolan ka yardan kuma wannan tawayen zai zama maka fitina. Baka yarda da abin da Allah ya baka na arziki ba, to dole za ka yi ta gamuwa da ɓacin rai da jarrabawa da fitintunu. Ka gana wani hankalin ka ya tashi, ka raina abin da Allah ya baka, kana ganin kamar kai ne mafi kaskanci. Me Allah yake cewa cikin alhadisul qudsi? Ya ce, ya kai ɗan adam, ni na halicci sama da ƙasa, ban gajiya wajen halittansu ba, kuma na tsayar da su, ga su suna tsaye bi gairi amadin tarawnaha. Ya ce yanzu abin da za ka sa a bakinka na rayuwar yau da gobe shine zai gajiyar da ni? Afa yu'yini raghifu aishin asuquhu laka? Yanzu dan abin da zaka ci na dan abin da zai riƙe maka shine abin da zai gajiyar da ni? Allah babu abin da zai gajiyar da Allah. Ka nutsu, Allah Ubangiji shi ba a masa gaggawa, Allah Ubangiji ba a masa hawan kawara. Allah shine la yus'alu amma yaf'alu wa hum yusalu. Ce ya Rasulullahi, annabi sai ya ce ai inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni in zazzaɓi ya zo min to yakan zo min kamar yadda mutum biyu suke zazzaɓi a cikin ku ne, ma'ana na warbi ne. Sai ce zalika anna laka ajrayn, ya ce ya Rasulullahi kenan lada biyu kake da shi. Qala, manzon Allah sai ya ce ajal'i haka ne, ma min muslimin, ba wani musulmi, yusibuhu adhan, da wani cuta zai same shi, shaukatun fama fauqaha, ƙaya ne ko abin da yake sama da ƙaya ko abin da bai kai ƙaya ba, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, sai Allah ya kankare zunubinsa da shi. Wa huttat anhu zunubuhu, an rushe zunubansa, an gafarta zunubansa, kama ta huttu shajaratu waraqaha, kaman yadda bishiya take zubar da ganyenta ta yi sabon ganye. To haka idan mutum ya yi rashin lafiya ko wani jarrabawa ya same shi ya yi haƙuri, wannan zai zama masa kafara na zunubansa. Walwa'aku maghsul humma, abinda ake nufi da wa'ak shine bugun zazzaɓi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, rawahu al-Bukhari wa dabatu yusib bi fathi as-sad wa kasriha. Daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda Allah ya nufe shi da alkhairi sai Allah Ubangiji ya taɓa wani abun da yake da shi. Yusab minhu, ma'ana yunalu minhu, Allah sai ya ɗauki wani abunsa, Allah sai ya raba shi da wani abunsa. Ba zan manta ba mahaifinmu, Allah ya ji rai, Allah ya ba mu albarkacinsu, lokacin da ya yi wafati ana zuwa ana masa jaje, wato lokacin da Malam Ibrahim ɗan uwana ya yi wafati, ai ya yi wafati ne da accident na mota, kuma ya rasu ne a daren da duk ana jiransa. Ya yi sati 2 yana makaranta, ya yi waya da kowa zai dawo, an shirya masa duk abin da ake jira, iyali take jiran mai gidanta ya dawo, duka an gama shiryawa, ana jiran zai zo. Yana hanya ya yi tawayoyi da mutane, ya yi tawayoyi, ni ma na yi waya da shi yana hanya. Da daddare bai dawo ba, ƙarfe 10 bai dawo ba, a ka'ida kuma kila ba dai shige ƙarfe 6 ba hakan nan ya dawo. Matan shi na ta jira, na ta jira. Baran manta ba a daren to muna ta damuwa, mu ma ba mu yi bacci ba. Ta faɗa mana muka tafi, muka je mu muna ta bincika, muna tambaya, muka je tasha, akwai wani motan da ya taso dan an ce sun baro Jos suna hanya, gashi kuma har yanzu babu dai wani labari. Haka dai muka yi kwanan bushiya. Washi gari muka fita da ni da ɗan uwana Malam Lukman, muka je tasha muna tambaya me yake akwai ne. Akwai ɗan uwanmu da ya taso daga Jos, kafin ya zo Bauchi ba mu san me ya faru ba, a mota ta lalace ne, a menene. Sai wani ya ce kai ai kuwa jiya akwai motar da ta yi accident. To Allah dai ya kiyaye. Ni dai tun lokacin na ji wani irin wato kakkarwa.
Ban san zuciya yana iya motsi ba, mutum ya ji zuciyansa na motsi, sai wannan lokacin na ji zuciya na na motsi haka, yana bari bar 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 shi kai. To ni na koma gida, ni na riga na ma sare tun daga nan. Malam Lukman shi sai ya hau mota ya tafi bincikawa don a je a duba a yana cikin wa'incan ko baya cikin wa'incan. Yana zuwa ko ya gani gashi accident suka yi can wajen Maraba, wajen Magama Guma, motan ma ta shiga ƙasan wata babban mota ne. Gashi nan shi yana ganin ma kafansa hakan nan ya gane wannan shi ne. Muka yi waya da shi, ya ce ai gashi, sai dai mu yi haƙuri kawai. Ni dai an kawo ni gida ne ina cikin wani hali. Mahaifinmu shi kuma duk abin da ake yi bai sani ba. An shigo da ni yana ce me ya faru, me yake akwai, Junaidu bai da lafiya ne, kaza kaza kaza. Duk ana shakkan faɗa masa, sai aka ce mishi ai Malam Ibrahim ne ya rasu. Shi kuma Malam Ibrahim ɗin nan yanda ake son shi, da mahaifinmu da mahaifiyanmu an yi ittifaki babu wanda ake so fiye da shi, saboda shi yana da wani irin baiwa, wani irin nau'i ne cikin mutane mai ban mamaki. Duk wanda suka zauna da shi, suka yi mu'amala da shi, sun san shi yana da ujuba, yana da ban mamaki, yana da abun al'ajabi, yana da ilimi, yana da tsantseni, yana da tsoron Allah, yana da son mutane, yana da son shi kawai mutum ne kawai mai hidima wa mutane kawai. Ina ma mutum ya samu ko ɗaya cikin kashi 10 na irin halayen shi. In ka rantse da Allah ka ce waliyi ne, wallahi ba za ka yi kafara ba, wallahi wallahi. To sai mahaifinmu da aka ce ai Malam Ibrahim ne ya yi accident ya rasu, ce to alhamdulillah. Kalman da ya fara fitowa bakinsa kenan, alhamdulillah. Ba Allah ba na Allah ba ne shi, to Allah ya ɗauka, menene da Allah a bar wannan. Shi yake ba wa mutane haƙuri, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku bar wannan. Duk wanda suke zuwa suna masa ta'aziyya, shi yake ba su haƙuri. Kuma shi wannan rashin ya kamata ya fi masa zafi a kan kowa, saboda shi ne ɗansa da ya tara baiwoyi da yawa, ga ilimi, ga kaza, ya bautu makaratu, ya yi karatu. Ma'ana kamar duka hof na familin gaba ɗaya, burin mu ƙannan shi da mahaifanmu gaba ɗaya shine wannan mutumin in ya zama mutum ya ginu, mu kuma zai zo ya kula da mu. To gashi nan kuma tun suna nan yana nan Allah ya ɗauke shi. To wannan shine irin kuwa, ƙarfin imani ne, haƙuri ƙarfin imani ne. Yanzu a maka irin wannan rasuwar, ya kai kusan shekara 70 mahaifinmu, ba wani kuka, ba tashin hankali, kawai ana faɗa masa sai ce alhamdulillah. To menene, ba Allah ne ya halicce shi ba? Baran manta ba, har yana buga misali wa masu ta'aziyya, ya ce to yanzu kai ne aka zo aka kawo maka abinci gabanka, in aka kawo maka abinci gabanka, idanka yana kan abin da ya fi daɗi. In kankana ne da kana zaɓa jajaye masu kyan, idan abinci ne za ka yi ƙoƙarin ɗaukar naman ka ce. To ai Allah ma, Allah idan kaga ya ɗauki mutum to yana son sa ne. In kaga Allah yana zaɓa yana ɗauki ɗaiɗai, to waɗanda yake so yake ɗauka. Saboda haka shi haƙuri akan jarrabawa baya tafiya a haka kawai. Wallahi yana da wani babban sakamako a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wani abin da zai samu mumini na wani jarabta ko wani damuwa, sai Allah Ubangiji ya maye mishi da wani abin da ya fi abin da ya rasa. Allah ka ƙara ba mu haƙuri akan jarrabawoyin duniya. Wannan hadisin na Bukhari ne. Man yuridillahu bihi khairan yusab minhu, sai a taɓa shi, ma'ana yunal minhu. Nan ma'anan yusab minhu wato ladabi ne na magana da Allah. Ba a ce wato man yuridillahu bihi khairan yusibullahu minhu ba, sai aka ce yusab, mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Ba a ambaci fa'ilin ba, ko suna ce masa mabniyun lil majhul, amma dai adaban ma Allah ba a faɗa idan ana karanta nusus haka. To an faɗa ne saboda kar a danganta cuta ma Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim yake cewa wa iza maridtu fa huwa yashfin, ko idan na yi rashin lafiya Allah shi ke warkar da ni, sai ya dangana waraka ma Allah. Amma sai ya ce idan cuta ya same shi, wato cutan shi ne yake rashin lafiya, bai ce wa iza amradani Allah ba, in Allah ya samu rashin lafiya, sai ya ce wa iza maridtu, in ni din na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah shi yake warkar da ni. Wannan duk yana baban al'adabu cikin magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dabatu Wasu kuma sun yi dabɗin yusab ɗin nan da yusib minhu bi fathi sadi, da fataha masadin, wa kasriha, da mata kasra, ma'ananta shine Allah Ubangiji sai ya jarrabe shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la yatamannayanna ahadukumul maut lidurrin asabahu, fa in kana la budda fa'ilan falyaqul: Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Muttafaqun alayhi. Daga Anas, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kar ɗayan ku yayi burin mutuwa, lidurrin asabahu, saboda wani rashin lafiya ko saboda wani fitina, sai ka ce ni ina ma na mutu, ina ma na mutu yanzu. Har ma mutum ma wani ka je wai ya je wai ya yi ƙoƙarin hallaka kansa, ko ya rataye kansa, ko ya faɗo akan gada, ko ya faɗa a cikin ruwa, wanda azaban da zai je ya tarar ya fi azaban da ya guje ta je ya aikata wannan aika aika din. La ya tamanna yanna ahadukumul mauta li durrin asabahu, kar ɗayan ku yayi burin mutuwa dan wani abu ya same shi. Waninsa ya mutu ya ce ina ma na mutu, dukiyarsa ya ƙone ya ce ina ma na mutu. A'a, annabi ya ce fa in kana la budda fa'ilan, idan kana cikin jarraba wanda kan wato dole zai kai ka zuwa ga burin mutuwa saboda rauninka na ɗan adamtaka, to kar kana cewa Allah ka ɗauki raina, Allah ka ɗauki raina, saboda akwai wanda zaka ga cuta ya kama shi ta hanyar da mutuwa ya fi masa rayuwa akan wannan cutar. Wani yana cikin fitinan da mutuwa ya fi masa, saboda cutan kaman cuta ne wanda mai kisa ne, alamu ne na cutan da ba da a kai labari ba akan wannan cutan. To a maimakon mutum ya zo ya yi ta ce ina ma na mutu, to ya addu'an da zai yi shine Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Allah ka raya ni inda ya rayuwan alheri. Kaga wannan tafwidi kenan. Wa amitni ko wa tawaffani iza kanatil wafatu khairan li, ya Allah ka ɗaurai na idan mutuwa shi yafi min alkhairi. Kaga wannan uswa ne, ƙudwa ne, umarni ne, ko wato umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar wani fitina ya same ka, dalilin wannan fitinan kana burin mutuwa, kana ce ina ma na mutu, ni mutuwa ma ya fi min. Annabi Muhammad ya hana burin mutuwa, haramun ne, babu kyau. Idan ba makawa za ka yi burin mutuwa, ka ce to Allah, in dai rayuwa ya fi min alheri, to Allah ka raya ni, in kuma mutuwa ya fi min alheri, Allah ka ɗauki raina. Idan da akwai abin da zai sa mutum ya yi burin mutuwa ɗin, a misali wani zai ce to ai ga Sayyidatuna Maryam ta ce ya laitani mitu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma na mutu kafin yau, ina ma kafin yau na mutu. To idan ka lura, ba cewa ta yi ta mutu a lokacin ba, a'a, cewa ta yi wannan abin da ya same ta dama kafin wannan ranan ya zo babu ita, ba wai ta yi burin ta mutu a gaba ba ne. Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ina ma na mutu kafin yau. To wannan shine abin da yake daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum baya burin mutuwa, sai dai idan wani abu ya same shi wanda ba makawa, sai ya yi addu'a saboda rauninsa na ɗan adam, sai ya ce to ya Allah, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin an yi ittifaki a kansa. To na ga Sayyidi Ali ya fita, bari mu sace shi mu ƙara hadisi ko ɗaya, dan na ga yana ta nuna mun lokaci. Wa an Abi Abdillahi Khabbab bin al-Aratti radiyallahu anhu qala: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيهفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيودأ على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد من ما دون لحمه وعزمه، ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر Hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah والذئب على غنمه والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. وفي رواية وهو متوسد بردة وقد لقينا من المشركين شدة. To da mu bari sai wani sati mu fassara wannan hadisin saboda yana da bayanai da yawa a cikinsa. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi na kuskure, ai ba wata sati ba, gobe ma muna da Riyadus Salihin. Abinda muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadul Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.